Sun ce mata yunwa daga ta ce yunwa Allah sa ta kashe ni. Baba na bai kawo abinci balle ta bani. Sai in yi zaman to na gaji ne sai in kama tahiya ta ina bara. Da na yi magana.
Eh, maƙocinmu ne. Da yadda sai zo yana yin magana banza, sai ni ce in dai babu ruwa na. Daga nan sai ya daɗe min baki, ya cire min zani. Da ya zage min zani, ina ta kuwa, ina ta kuwa, to ya daɗe min baki ba a ji. Shi ma sai ya cire wando nai. Da ya cire wando nai, ina ta kuwa, ina ta kuwa, ba a ji, ya daɗe min baki. Ya tusa min wasu ragga ga baki, na ta kuwa ba a ji. Nan bayan ya zage wando na sai ya haye ni, ina ta kuwa. Nan da ya gama sai ya ce ya koma ya rufe motar. Ya tafi ya dawo.
Hakika labarin wannan
Ba kowa ne, sai na ya buɗe mota ya ce in wuce. Sai ni tsaye nan wurin motar. Sai ya buga motar ya tafiya ta.
Wadda ta bar gidansu kuma ta je ta yi ƙaryar cewa ai ita Daga jihar Sokoto tare da mahaifiyarta, Wanda suna cikin mota kan hanyar su ta zuwa Gusau, mahaifiyar Allah ya yi mata rasuwa.
Sai ni zaune na nan. To ni zaune na nan. Ya koma ya ta dawo ce Ya an kai ni ce
Kuma ta ce mahaifinta shi ma ya rasu.
ban da wurin kwana, ce to yanzu in kwanta nan cikin mota ta.
Wanda ta samu ta je wani gida wanda a gidan ne aka nemi cewa lalle sai ta zo da mahaifinta.
Ni zo nan na kwanta. To har dare ya yi, 'yan sintirin shiya sun hito.
Ta je ta dawo bayan kwana guda, ta ce ita fa mahaifinta ya rasu.
Sai sun ka haska motar. Sai sun ka tambaye ni duk sai ni faɗa musu.
To da yake bayan Allah mutane ne managarta, shine fa suka ɗauki yarinyar suka kawo ta a Human Rights, wato Human Rights Defenders office ɗinsu wanda yake nan 'yar dole, wanda da bincike bincike aka gano cewa yarinyar mahaifinta yana da rai, mahaifiyarta ma tana da rai.
Sai sun ka tafi, sai na ƙara kwantawa ta. Sai ya sun ka dawo ban ma san sun to tare da innata ba. Sun ka ce in hito. Ni hito sun ka rufe bakin motar. Sun ka ce in je in kai su gidanmu. Za hana na
Yanzu bari in baku da ƙarin bayanin da shi wanda ta je gidan shi ya yi ma 'yan human rights da mu manema labarai dangane da ma yadda ya samu yarinyar da har yadda ya kawo ta da ofis ɗin na human rights da kuma bayanin da ita kan shi kanta yarinyar ta yi ma 'yan jarida da kuma ofis ɗin na human rights da kuma bayanin da shi shugaban human rights defenders Salisu Master Janyau ya yi dangane da wannan kes.
na ɗai sai ya ce in taho ga innata nan ai. Mun ka tahi ya ce dan me na baro gida, na ce mai komi. Ya ce haka ɗai ki baro gida. Sai na ce mai i. Sai ina ta ce a ƙyale ni ɗai. Mun ka je gida ta kama ni ta ban kashi. Sai tambaya ta Na ce mata babu komi.
Fatanmu Allah ya shirya muna da zuri'a.
Ta ce shi kenan, ta gama ban kashi.
Allahumma amin.
Sunana Mustapha Sarkin Aski, Sabuwar Kara.
To baba,
Wakilin mai anguwa Sabuwar Kara.
Na To baba, ga wannan yarinya kun kawo mana a ofis. Ina kun ka haɗu da ita?
Yarinyar nan mun haɗu da ita Igala Kwatas. Don ina da mai ɗaki can Igala Kwatas. Da na je can na isko ta, akwai wata mata da a gidan, ta ganta ta ce, "Ke ina zaki?" Ta yi mata dai bayani, ta kwana nan gidan. Sahiya ta wayi muka sake bincika yarinyar nan. Muna cikin bincika ta muka ga dai abin nan ba mu gane gaskiyar ta ba. Muka ɗauki yarinyar nan, na ce to za a kai ta Human Rights, don Human Rights ɗaya ka iya gano halin da yare ga take ciki. Duk kwalkwale-kwalkwalen da za su yi suna iyawa su gano inda take. To na tashi na ɗauke ta na je da ita masallacin nan na Igala don in hannun ta ga 'yan kwamitin. To Allah ya sa na isko duk ba su nan. Sai na dawo ta nan Sabuwar Kara. Da na taho nan Sabuwar Kara, na samu mashin na ɗauko ta, mun ka taho nan, mun ka zo nan Human Rights. Da muka zo muka isko cewa muka mai bayani, da yake jiya na buga mai waya na ce ga halin da ake ciki, akwai wata yarinya tana garan bubuwa, to ba mu gane gaskiya al'amarinta ba. Yan an ka bar yarinya irin wannan, to za ta shiga cikin wani hali. Don ta mana bayani, amma bayanin nan ba mu gamsu da shi ba. Ta ce uwarta ta rasu, ubanta kuma suna kwana tasha da ita da uban. Shi mai shagon da an ka ba su aro, ta ce ya ce gyara za shi su bar wurin. Na ce to ina uban naki? Ta ce to bar san inda yake ba. Ta ce, na ce baki san inda ubanki yake ba? Ta ce i. Na ce ki dai faɗa mana gaskiya. Na yi bincikenta, na yi bincikenta dai ban gano gaskiyar ba. Har na ɗauke ta mu ta tashar, A bincika kuma na dawo na ɗauko ta, na gade ce bari in kawo ta human rights. Na kawo ta human rights, mun ka zo kuma human rights na isko chairman, muka yi bayani da shi, an ka sake kiran 'yan garin su, 'yan wurin ɗin. Muka je nan Gamji an ka bincika, suka ce a'a, yarinyar nan tana nan ma ana biɗatta, uban ya tafi wurin ya kuma wurin biɗatta, ya dawo nan Gusau shi na biɗatta. Na ce to kin gaskiya ta fara hitowa, ke an bincike ki akan waɗanga matsaloli, amma kin ki tsaya ki faɗi gaskiya. To hankalinmu da ya tashi ga yarinya, yarinya ce fa ƙarama, don ba ta iyakar ta shekara 10. To muka ga in ta kuɓuta ta faɗa gidan wani, to lalata ta zashi. A matsayinmu nan jihar Zamfara muna biyar shari'ar musulunci, to bai kamata ba mu ƙyale in mun haga illa irin wannan mu ƙyale ta. Gaskiya musulunci bai yarda da ka ga wani dan wani zai shiga wani hali ba ka ƙyale shi. To shi an makasudin muka ɗauko ta muka kawo ta human rights, muka ce su zo su yi bincike don a gano 'yan uwanta. Shine a shirye muke duk inda mun haga irin waɗanga yara za su shiga cikin wani hali, da 'yan gudun hijira ne da waɗanda ƙasar lalacewa, to insha Allah za mu yi tsaye mu taimaka duk hanyar da za a bi mu ceto 'yan yara ƙanana, domin muna tausaya ma yaro ƙarami. 'Yan yarinya ƙarama in ma za a cin haƙƙin ta, wallahi ba za mu bari ba. Haka ɗa namiji in ma ga za a lalata shi ma ba za mu bari ba.
Ya sunanki?
Maryam.
Shekarun ki nawa?
13.
Wace unguwa kike?
Hayan Ƙarza.
Hayin Ƙarza wani gari?
Gusau.
Jihar Zamfara ko?
Eh.
Ga ki a ofis ɗin Human Rights. Me ya kawo ki a wannan ofis ɗin?
Na je can wata anguwa ne, sai na ce musu inna ta rasu kan hanya cikin mota. To sai mai gidan, sai macen ta ce ina iya zama da ita, sai na ce mata i. Ta ce in tai sai na taho da ubana. Na ce mata, ta ce na ci abinci, na ce mata a. Ta ce in tsaya a gama abinci ta a bani. An ha gama abinci an ka zuba min, ta ce to in tai in taho da ubana. Na tafi ban gan shi ba, sai ban koma ba sai da an kai kwana guda. Za tana wani wuri sai ta gan sai ta ce ke an ka biki da, sai na ce na je tasha ban isko babana ba. Shi kenan sai ta tafi.
Da ta ce baki isko babanki ba, sai me ya faru?
Sai na zauna nan, sai na tafi ina bara, sai na je wani gida na samu abinci. To an kai bayan an yi sallar mangariba ana sadaka tuwo shiyar. To sai na tafi an su. To ba ma fara ba sai ga matar. Ta ce yanzu mini kanan, sai na ce mata tuwo ni zo ansa. Da na ansa na ci ta sayayya, sai mun ka tai can gidanta.
Wace unguwa ce gidanta yake?
Ban san sunan unguwar ba.
Ci gaba.
Sai mun ka zo nan gidanta. Ta ce tabbas tabbas na ki ta sun ce mata ita. Ta ce babanki kuma bai nan, na ce mata i. Ta ce in kwanta har da sahi. Nan da kuma ta ce in kwanta, sai wannan mai gidan sai ya ce bari a kai ni human rights. Bari yana da lambar babban mutum abin. Sai ya kira. Sai da ya kira sun ka gama, sai ya ce ya ce a bari har da sahi. Na kwanta nan, sa ta yi na tashi ni sallah na gaggaishe su, sai ni zaune. To yana nan zaune sai an koma an sai mutum ya koma kira. An ka ce a bari har ƙarfe 10 ta yi. To muna nan dai muna nan, sai mai gida ya tashi ta ya ce mu tahi. Mun ka tahi nan masallacin shiya, ya ce bari ya kai ni can. To mun je masu masallacin shiyar duk ba su nan. To muna nan muna nan, sai dai ya tari mashin. Mun ka tahi can wurin 'yan katako. Ya tambayi na ci na ya kari, na ce mai a'a. Ya sai min shinkafa ni ci, da mun ka ci sai mun ka hau mashin mun ka taho nan.
Menene gaskiya abin da ya faru da ke da mai mota?
Da ya gan nan tasha ina biɗar babana, sai ce yanzu mu je gida na fara, sai na ce mai ban zuwa ba gida zani ba, babana naka biɗa. Ya ce tau. Na je wani gidan samu wurin kwana, gobe ta yi na dawo, ya ce in zo mu je gida. Zan yi wannan hayan ƙarza'in. Sai na hau mun ka tahi.
Kin ka hau mi?
Mota.
Sai mun ka zo nan.
Ya san ki ne?
Eh, maƙocinmu ne.
Ci gaba da.
Sai mun ka zo. Da ya kawo ni nan, to ko da mun ka taho dai har an yi isha'i an gama. Sai ya ce yana jin yunwa, sai na ce mai i. Sai ya je siyo min biredi. Ni zauna nan na ci.
Kin ka zauna ina?
Nan cikin motar. Na gama cin biredin. Da ni gama sai na ce mai to ni gida za ni na. Ya ce in tsaya ya taho. Sai ya ja gambun motar ya rufe. Ya tafi ya dawo. Sai
ya rufe gambun mota ya rufe da ke cikin motar?
Eh, shi ya ce ya tafi ya dawo. Sai ni jan gambun mota ya ƙi buɗuwa. Sai ni yi zaune. Da ya dawo sai ya zo yana yin magana banza. Sai ni ce ni dai babu ruwana. Daga nan sai ya daɗe min baki. Ya cire min zani. Da ya dawo sai ya zo yana yin magana banza. Sai ni ce ni dai babu ruwana. Daga nan sai ya daɗe min baki. Ya cire min zani. Da ya zage min zani, ina ta kuwa, ina ta kuwa, to ya daɗe min baki ba a ji. Sai da ya gama sannan ya buɗe gambun mota.
Sai me ya faru? Da ya zage miki zani, me ya faru?
Shi ma sai ya cire wando nai. Da ya cire wando nai, ina ta kuwa, ina ta kuwa ba a ji, ya daɗe min baki. Ya tusa min wasu ragga ga baki, ina ta kuwa ba a ji. Nan bayan ya zage wando nai sai ya haye ni. Ina ta kuwa. Nan da ya gama sai ya ce ya koma ya rufe motar. Ya tafi ya dawo. Ba kowa wurin, sai na ya buɗe mota ya ce in wuce. Sai ni yi tsaye nan wurin motar. Sai ya buga motar ya tahiya tai.
Sai me ya faru bayan haka nan?
Sai ni zaune na nan. To ni zaune na nan, ya koma ya ta ya dawo ya ce ya an kai, ni ce ban da wurin kwana, ce to yanzu in kwanta nan cikin mota tai. Ni zo nan na kwanta. To har dare ya yi, 'yan sintirin shiyya sun hito. Sai sun ka haska motar. Sai sun ka tambaye ni duk sai ni faɗa musu. Sai sun ka tafi, sai na ƙara kwantawa ta. Sai ga sun ka dawo, ban ma san sun to tare da innata ba. Sun ka ce in hito. Ni hito, sun ka rufe gambun motar. Sun ka ce in je in kai su gidanmu. Za hana na ɗaga ƙafa na ɗai, sai ya ce in taho ga innata nan ai. Mun ka tahi, ya ce dan mi na baro gida, na ce mai komi. Ya ce haka ɗai ki baro gida? Sai na ce mai i. Sai inna ta ce a ƙyale ni ɗai. Mun ka je gida ta kama ni ta ban kashi. Ta yi tambaya ta, na ce mata babu komi. Ta ce shi kenan, ta gama ban kashi sai sun ka shige ɗaki nan sun ka bani waje. To tun haka nan ta kabari na nan waje, nan ina kwana waje. Daga ban gama ta kaban tabarma nan ina kwantawa wurin nan waje.
Da na yi magana, da na sun ce mata yunwa, daga ta ce yunwa Allah ya sa ta kashe ni. Baba na bai kawo abinci balle ta bani. Sai in yi zaune, to na gaji ne sai in kama tahiya ta ina bara. Sai in kama ta ta rasu.
Kenan babanki da mamanki ba su tare?
Ba tare suke ba.
Ina babanki yake?
Shi ba ɗan nan garin ba ne, ɗan wurin ne, amma nan ya tashi.
Sunana Kwamar Salisu Umar, shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasar reshen jihar Zamfara, kuma ƙungiya mai zaman kanta a jihar Zamfara. Na farko dai za mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan lokaci da wannan zamani lokaci ne, ko kuma in ce zamani ne gurɓatacce wanda yake imagine nan babu kalar kisa-kisan da mu gani ba, musamman irin wayannan. Yarinya ce aka kawo mana yau da sahen ga cewa Wani mai unguwa wajen Tsohuwar Kara da wani sarkin aski da wata mata suka same ta, ta zo tana bara, ta ce mahaifiyarta su mutanen wurin ne, sun hau mota, mamata tana ciwon kansa, zuwa Zamfara. Allah ya mahaifiyarta rasuwa cikin mota, an zo Gusau an yi jana'izarta. Bayan wannan sun zo muna da ita, ta muna bayani, muka kalle ta muka ce ƙarya ta kai, duk abin da take haɗi ba gaskiya ba ne, saboda mun ga matsala irin wannan. Ƙarya ta kai, mahaifiyarta ba rasuwa ta yi ba, kuma mun yadda su 'yan wurin ne, amma dai bayanin ta kai ba gaskiya ba ne. Har su wanda sun ka zo da suka mamaki, muka matsa da bincike. Akwai wani asibiti da na zama na yi aiki wajen, na san duk 'yan wurin ne ya riƙe da ita. Na aika aka kira Wurno, aka samo na adres ɗin mahaifanta. Bisa ga binciken da muka yi, sai mun ga mahaifin na Gusau, mahaifiyar na Gusau, kuma suna raye, sai dai ba su. Bisa ga haka muka sa aka taho da su, ga su zaune. Kuma cikin binciken da muka yi mata muka samo akwai wani direban mota makwabcinsu, direban golf, wanda ya ka amfani da yanar cikin golf ɗin shi, kuma ya ka amfani da ta tasha wajen wani makewayi ta magana inda ya ka fakin ɗin mota. Ka gana akwai sakaci na mahaifa, akwai sakaci na mahaifa sosai, wanda yake yanzu ga sunan gabanmu muna tattaunawa da su, kuma insha Allah za mu ɗauki matakin da ya dace. Kana shi ke na direban za mu gayyato shi. Kana muna kira ga uwayen yara su kula, su kan su yaran muna kira gare su su kula, saboda ƙarya ba abun yi bace. Mun yi da ita fa, abun take magana uwar ta rasu, baban bata san inda yake ba, kuma ashe ƙarya take, ga gidan iyayen ta san inda suke. So bisa ga haka muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya kawo muna gudunmuwa, ya kawo muna ɗauki, kuma ya magance muna wannan matsala. Kuma dukkan masu neman wannan ofis namu suna tuntuɓar mu a Kambar Plaza, kusa da Government House, a gaban Jari Bola, ko kuma namba wayar da an ka saba tuntuɓar mu da ita, 08132494755. Ko muna godiya bisa gudunmuwar da jami'an tsaro suke bamu a jihar Zamfara, da kuma manyan gari da malaman addini da kuma mutanen ƙasashe daban-daban da na duniya gabaki ɗai, irin gudunmuwar da suka ba wannan ofis, kama daga addu'o'i, contributing na shawarori, abun hannunsu a taimaki marasa galihu a jihar Zamfara. Allah ya saka musu da alheri.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.